وأخرس ألسنتهم بجمله وفصل خطابه وتهداهم بأقصر سور منه فعجزوا وبآية منه فهابوا. ثم الصلاة والسلام على من أوتي من الكلام جمع الجوامع ومن فصول الخطاب الدرر اللوامع، من قرأ القرآن على القبائل العربية باللهجات السبع فكانت ملائمة لأنفسهم والطبع، وعلى آله وصحبه ومن تتبعوا القرآن وعملوا به ولم يتركوا منه صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. سبحانه بالإحسان موصوف وبجود الكرم معروف. أرسل رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم بشريعته لك والشمس وضحا كالشمس في ضحاها وسنة كالقمر إذا تلاها. وعد الله سبحانه وتعالى من سار على نهجهما أي الكتاب والسنة أن يسير في ضوء والنهار إذا جلاها. وتوعد من أعرض عنها أن يتخطب في ظلمات والليل إذا يغشاها. وأقسم سبحانه وتعالى بحق السماء وما بناها وحق الأرض وما طهاها أنه قد أفلح من زكاها وأنه قد خاب من دساها. وبعد، فإن الله تبارك وتعالى أمر عباده بتلاوة القرآن. Lalle Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni ma bayinsa da karanta Ƙur'ani tilawatan murattalatan mujawwadatan, haythu qala fi kitabi wa rattilil qur'ana tartila, da tilawa wato da yanda Allah ya faɗa wa rattilil qur'ana, ku karanta Ƙur'ani jerantawa. Wa tawa'ada Allah jalla wa ala bi hifzi kitabi. Allah ya alƙawari mai girma da buwaya da kiyaye littafinsa inda ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wa qad sakhkhara Allah ta'ala تبارك وتعالى المشايخ والعلماء وجعلهم سببا في حفظ كتابه وصيانته. Lalle Allah maɗaukaki sarki ya sanya wasu malamai ya hore musu wato sababi na kiyaye littafin Allah da mata katanga daga abin da ya shafi at-tabdil wa taghyir wa tahrif wa ziyadati wa nuqsan. Fasa'u jahidina mujtahidina fi ضبطه رسما وتجويدا وإسنادا، فصانوا عن التغيير والتبديل والتحريف، وحرروا فسحلوا للناس مفاتيح العلوم فأبعدوهم عن ظلمة الغيوم، فكانوا لهم كالنجوم في ضيها وكالشمس في ضحاها. Wato Allah maɗaukakin sarki ya sanya wasu malamai ya ba su dama wajen bibiyan abin da ya shafi Ƙur'ani, wajen rubutunsa da dabtinsa da tajwidinsa da isnadinsa. Suka tsaya tsayin daka wajen kare wannan littafi da tsayawa daga abin da ya shafi da kariya daga abin da ya shafi canjawa da harrafawa da ƙari da ragi duka a cikinsa. Suka samu tsayuwa akan wannan aiki na musamman. Shi yasa wannan manzuma Iqamatul Lisan anil Lahni fil Qur'an, wato manzuma ce da za ta yi bayani akan tsaye da harshe akan barin kusakurai a cikin karatun Qur'ani. Liraji rahmata maulahu qumna bi sharhiha mujizatan fi suturin min man atqanaha wa alima maqasidiha asama lisanahu min al-lahni. As'alu Allah azza wa jalla an yada'a laha al-qabul wa an yarzuqana al-ikhlas fil qawli wal amal. Wato littafi ne da zai bayani, baitutuka ne takaitattu guda 22 da za su yi bayani akan tsaye da harshe daga barin kusakure a cikin karatun Qur'ani. Sai ce bismil ilahi abda'ul maqsuda wa astamiddu aunahu wal juda, fa abda bi tarqiqin li hamzin ya fata waksir bi fakkaika limaksurin ata, wa mithlu dha faqul kama sabilu bi kasrin ya'iha wa la tamilu. Wato ya ce bismil ilahi abda'ul maqsuda, da sunan Allah nake fara abin da ke nufi, ina neman wato madogara da taimako da kyauta daga Allah maɗaukakin sarki. Ina farawa da sirantawa, wato kasiranta hamza, kada ka ce o sai dai a, saboda yana daga cikin harfofin da ake siranta su ba a fahama su. Ya kai matashi, waksir bi fakkaika limaksurin ata, lokacin da za ka karanta harafin da yake da kasara ana son ka mai da bakinka ba i i i a u a i u khi ta mu, to haka ake so. Yace wa mithlu dha fa qul kama sabilu, ya ce misalin haka kaman ka ce as-sabilu bi kasri ya'iha, da kasra ma ya'un sabi bi bi lu.
Lu, lu. Shi ma dhamma inda ka furta sai ka fito da bakinka, bi kasri ya'iha, wala tamilu, kada ka karkata. Yace wa dhamma lishafataini wawan ya fula wa kullu madmumin fa dhamma wanqula. Yace dukkan inda zaka yi dhamma to ana son ka fito da labban bakinka guda biyu. U jama'u, innan nasa qad jama'u, u u, kada ka ce innan nasa qad jama'u, ya koma hanci. Ya fula, ya kai dan uwa. Yace kullu madmumin fa dhamma wanqula, duka wani mai dhamma ka masa dhamma, ka nakalto shi haka. Yace wa rattilil qur'ana adban salsala, ka karanta qur'ani mai daɗi da salsalansa. Azminatan harakati fahdhar tubtala, wato iya zamanin wasali ɗin ko iya zamanin harka ɗin ka nisanci wato abinda da ka ɓata na abin da ya shafi karatu. Yace min ikhtilasin aw ziyadatin ala, ko ka karanta harafi da rabin wasali. Inna Allah, kaman inda Allah maɗaukaki sarki ke cewa a kira'an Abu Amr al-Basri, inna Allah ni'ma ni'ma ya'idukum ni'ma. To ana son kada ka baka ce i ba, baka ce a ba, shine ikhtilasi, rabin wasali kenan. Shi kuma wasali ana son ka ce a, i, u, kowanne ka yi shi yanda yake. Kada kuma ka ce a, kaga madda ya shigo ciki, i madda ya shigo ciki, u madda ya shigo ciki. Ma qalahu ulama'u dhal fanni ula, kamar yadda ma'abuta wannan fanni suka faɗa maɗaukaka. Wa hadar suquta hamzatin fi darji, ka nisanci wato cire hamza, ka cire hamza. Misali mu'minun sai ka ce muminun, kuma alhali riwayan da kake ba mai muminuna ba ne, mai mu'minuna ne, kaga kayi suqutin hamza. Watlul kitaba ibadatan fil harji, ka karanta littafin nan a matsayin ibada. Shi Qur'ani ana karanta shi ne a matsayin ibada, ba wai ana karanta shi ba ne don al'ada. Almuta'abbadu bi tilawatihi, bautan Allah ake da karanta shi. Yace maratibu isti'la'i khulfun fa'lami ka nahwi zahirina zallat fafhami. Yace maratibul isti'la, matakan isti'la, harfofin isti'la da muka sani guda bakwai ne. Khussa daghatin qizzin, kamar da al-Imam Ibn al-Jazari ya kawo a littafin Manzumatul Muqaddima fima yajibu ala qari al-Qur'ani ay ya'lama. Khulfun fa'lami, wato wani zabi ne ka sani, ka nahwi zahirina, kamar kalman zahirin, zahirin, zallat, zallat, kada ka ce zallat, kaga baka yi a tafhimin sa ba, baka yi isti'la'in sa ba, fafami ka sani. Yace ad-durra waqran thumma mustaqina khamsun zakartuha fa kun alima. Yace da kalman ad-durra shi ma da dadun din da ra'un din duka ana musu isti'la. Duk da shi ra'un ba a kawo shi a harfofin isti'la, shi a babin tajwidi yana da babin zamansa na musamman, yana da inda ake siranta shi, yana da inda ake fahama shi. Amma shi su wa'incan maratibul isti'la su guda matakaiyan isti'la'i ko harfofinsa guda bakwai ne. Khussa bagatin kizzin, ya ce khamsun guda biyar, zakartuha muka ambata, fa kuna alima, ka zamto masani. Yake cewa tabi'un ma qalahu Rabibu, hakanan abinda ake biye biya abinda Rabibu ya faɗa, ya ce alfun fabil wajhaini ya Labibu, sun kai su wajen 1000, suna da fiska guda biyu ya kai Labib ka sani. Yace wa hunnatul khayshumi aidan tatba ma ba'daha rattil ukhayya tusma. Yace da gunna na khayshumi ka sani, khayshum shine karan hanci inda gunna ke fita, inda in kace tatba unabi ma ba'daha rattil ukhayya tusma, abinda ke bayan ta ka jeranta ya kai dan uwa, tusma ka saurara. Yace ka nahwi min dari' min dari' dari', yace fa fakhiman kai tafkhimin sa. Wa mithlu min sabil, min sabil, shi kuma raqiqan kasiranta shi, kada ka ce min da, sai dai min ba ba nan, fa fakhiman kai tafkhimin sa. Nan ko ba da ka ce min so min sabil, sai dai min sabil. Yace shaddid wa adghim akhif azhiran, yace inda ke da shadda ka masa shadda, annabiyyu annabiyyu aula, wa adghiman inda aka yi idgami ka masa idgami, akhfi inda aka sauƙaƙa shi ka sauƙaƙa, azhiran ka yi izharinsa, harrik ka yi wasali. Fatilkumu maratibul mughan, wannan su ne matakaiya na gunna. Yace maratibul ikhfa'i thalathun adduha, matakaiyan ikhfa'i guda uku ne aka kididdiga, uliya wa wusta, akwai kololuwa akwai tsaka-tsakiya, summa duniya zikruha, sannan Kalman duniya aka ambata. Yace ta'un da dalun da ta'un lil ulya. Kalman ta'un, ato, ato, ad, ad, at, at lil ulya su ne matakaiyan sama. Qafun da kuma kafun su ne suke tsaka tsakiya. Ya akhi lid dunya, ya kai dan uwana a duniya. Yace wa ma tabaqqa min hurufin wusta, ya ce da abin da ya rage na sauran harfofin su ne ake ce musu na tsaka tsakiya. Waqna ukhayya min qalilin yu'ta, wato ka samu wadatuwa ya kai dan uwana daga kaɗan da aka baka. Yace takrira ra'in la tubalighanna, wato maimaita ra'un kada ka wuce iyaka. Hurufa maddin, harfofin madda, la tukarrirannahu, kada ka maimaita su. Yace hurufu hamsin, harfofin hams su ne fahasahu shakhsun sakat inda na madrusa, a wajen mu muka yi darasinta ko muka dasarce ta, haka ne guda suke fahasahu shakhsun sakat. Ta'un da dalun la takun mahmusa, kada ka musu hams. Ta'un da dalun la takun mahmusa. Yace taq'iru ainin ya akhi ma'lumu, ya ce hasramatu ra ya fata madhmumu. Yace wa hadhar bunayya min diya'il khairi, ya kai dan uwana kada ka, ana ja maka kunne, kada ka zamto mai watsar da aikin alheri. Diya'ihi bainal haya wal kibri, wato watsar da shi tsakanin kunya da kuma girman kai. Tammat bihamdillah bihamdil wahidil mannani, wato godiya ta tabbata ga Allah makaɗaici, almannanu mai baiwa. Manzumati iqamatul lisan, wato wannan manzuma ta tsaida harshe. Khatmul hadithi du'a'ukum khullafi nazara al ilaha ilayka ya khallafi, wanda ya kawo innan su ne matakaiya na abin da ya shafi iqamatul lisan. To da ƙarshe idan muka ɗan duba littafi na ahkamu qira'atul qur'anil karim na Sheikh Mahmudu Khalil al-Husari, ya kawo bayani akan allahan. In an ce lahan shine kuskure da mutum zai a karatun Qur'ani, tun daga shafi na 11 har zuwa shafi na 20, shafi na 19 har zuwa shafi na 20 a cikin wannan littafi. Ya kawo allahanul jali, shine kuskuren da ke ɗasuwa, khata'un yatrau ala al-alfaz fa yakhilla bi mawazin al-qira'a, yana ɓata ma'aunin karatu din wa maqayis tilawa wal sawa'un tarattaba ilayhi ikhlalun bil ma'ana am la. Kamar yadda ya kawo misali canja abin da ya shafi wasali, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, sai ka ce fi ma tarakti. In misali inna Allaha ala kulli shay'in qadirun, sai ka ce inna Allaha ala kulli shay'un qadir. Kaga wannan duka yana daga cikin allahnul jali, fa yakhilla bi urfil qira'a duna al ma'ana, ko shine yakan kasance kai yana bata qira'an kuma ya bata ma'ana, shine lahnul jali, babban kuskure. Shi kuma lahnul khafi shine khata'un yu'radu lil alfaz fa yakhilla bi qawaid at tajwid, walakin la yakhilla bil lugha wala bil a'rab wala bil ma'ana. Shi allahnul khafi shine kuskuren da mutum zai a karatun Qur'ani ya ɓata ka'idodin tajwidi, gunna ne, izhari ne, idgami, tarqiqi, tafhimi, shine wannan. Amma wancan kuma lahanul jali shine babban kuskuren da idan mutum ya kudurce shi ma zai iya fita daga cikin addinin musulunci. Kamar misali mutum ya ce alhamdu, alhamdu da ha babba, alhamdu, ko ce alhamdulillahi, kaga ya ɓata abin da ya shafi wannan. Shi yasa a Sheikh Mahmudu Khalil al-Husari ya ce wa qad hakama mala ala qari'in fi sharhi ala al-jazariyya ala hadha an-naw, wala shakka anna hadha an-naw mimma laysa بفرض عين يترتب عليه العقاب الشديد، وإنما فيه خوف العتاب والتهديد. Wato shi wannan nau'i na biyu lahnul jali, shi malamai suna kawo shi cewa baya da wani uquba mai tsanani, amma dai ana son mutum ya nisanta saboda in yayi yawa shi ma yakan ɓata ɗanɗano da zaƙi na karatun Ƙur'ani. Don haka ana son mutum ya nisance shi. Don haka malamai suka kawo akwai lahnul jali, akwai kuma lahnul khafi, kamar yadda in ka duba littafin Hidayatul Mustafid na Sheikh Mahmud Abu Rima Al-Misri ya kawo abin da ya shafi wannan. Kuma ita Dr. Su'ad Abdulhamid a littafin ta Taysirur Rahman fi Tajwidil Qur'an ta ce shi karatun Qur'ani dama ana kiyaye thamaratuhu saunul lisani anil lahan, kiyaye harshe daga barin kuskure. Huwal mailu anis sawab, shine karkata daga daidai a wajen karatun Qur'ani, likai yanala alqari rida rabbih, saboda makaranci ya samu yardan ubangijinsa, wa tatahaqqaqa lahu sa'adata fid dunya wal akhirah, kuma ya samu rabauta duniya da kiyama. Shi yasa suka ce mai yuhsinu tajwida yadhfara bir rushd, Kuma suka ce, ta ce lallai shi karatun Ƙur'ani ana son mutum ya kiyaye harshensa ne daga barin kusakurai da kuma inganta tajwidi da abubuwa guda huɗu: sanin makharijal huruf, ka san mafitan haruffa, ka san sifofin haruffa, ka san abin da ke kafuwa na abin da ya shafi sababi na ginuwa na abin da ya shafi hukunce-hukunce. Na huɗu kuma ka tarbiyyantar da harshenka da yawan maimaita abin a bisa daidai. Sai kuma ta kawo abin da ya shafi hukuncin shari'ar musulunci akan karatun Ƙur'ani da tajwidi, wato wajibi ne mutum ya karanta Ƙur'ani da tajwidi, amma mutum ya san ƙa'idodin tajwidi, gunna, madda, kaza kaza, wannan ba dole ba ne, fardu kifaya ne. Amma aiki da shi ko fardu aini ne akan duk wanda yake son ya karanta Ƙur'ani, kamar yadda shi ma a Sheikh Mahmudu Khalil Husari a Ahkamu Qira'atil Qur'anil Karim ya kasa su kashi biyu, ya ce akwai at-tajwidul ilmi, akwai kuma at-tajwidul amali. Tajwidul ilmi shine na littafi, tajwidul amali kuma shine tajwidi na aiki. Sai ta kawo abin da ya shafi allahan, wannan lahani da ake da kuma hukuncin da malamai suka bayar akan wannan lahanul jali da kuma lahanul khafi, da kuma wajibi ne hatta lahanul khafi mutum ya nisance shi. Ta kawo baitin al-Imamu Ibn al-Jazari: "Wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwid al-Qur'ana athimu, li'annahu bihi al-ilahu anzala wa hakadha minhu ilaina wasala, huwa aidan hilyatu tilawati wa zinat al-ada'i wal qira'ati." To haka dai ana son mutum ya nisanci kusakurai da yake yi a lokacin karanta littafin Allah, ka karanta shi a bisa ƙa'idodinsa yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar ta hanyar mala'ika Jibrilu alaihi salam zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi kuma ya koyar da sahabbansa, sahabbansa suka koyar da na ƙasa har zuwa yanda ilimin ya riske mu. Fatan mu Allah ya ba mu ikon iya karanta littafinsa daidai don mu samu cikakken lada da ake ba da wanda yake karanta Qur'ani, saboda Allah da ya ce yuqalu li sahibil Qur'an yawmal qiyamati iqra warattil wartaqi kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilatika inda akhir ayatin taqra'uha. Ana nufin wanda ya iya karanta Qur'anin da ka'idodinsa kuma ya tarbiyanci Qur'anin a tattare da shi, shine zai hau wannan mataki da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ambatawa. Kuma mu sani wannan littafi ne mai ceton bayinsa, don haka mu tsaya tsayin daka wajen karanta shi. Al-Imamu Shatibi ya ce wa inna kitaballahi awthaqu shafi'in wa aghna ghana'in wahiban mutafaddila. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ka ba mu ladansa, abin da muka yi na kuskure Allah ka gafarta mana. وناديت اللهم يا خير سامع أئذني من التسميع قولا ومفعلا، إليك يدي منك الأيادي تمدها، أجرني فلا أجري بجور فأخطلا، وبالله حولي واعتصامي وقوتي وما لي إلا ستره متجللا، فيا رب أنت الله حسبي وأدتي عليك اعتمادي ضارئا متوكلا، وإن كان خرق فادركه بفضلة من الحلم وليصلح من جاد مقولا. وآخر دعوانا بتوفيق ربنا أن الحمد لله الذي وعده على. السلام عليكم ورحمة الله. Na cika ka da surutu ko?